Waɗanda suka cancanta a ba su zakka. Shari'ar Musulunci bata bar abubuwa haka ba babu tsari a zube wajen raba zakka, sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya iyakance waɗanda suka cancanta a baiwa zakka, inda yake cewa kaɗai sadaka ta faƙirai shi da miskinai da masu aiki a kanta da waɗanda ake jan zukatansu da bayi da waɗanda ake bi bashi da tafarkin Allah da matafiya rabo ne na dole daga Allah, Allah masani ne mai hikima. At-Tauba aya ta 60. Farkon waɗannan mutane su ne faƙirai. Faƙiri kuwa shine wanda bai da abin da zai iya biya masa buƙatarsa da buƙatar iyalansa ta abinci, abin sha, tufafi, wurin zama. Za a ba shi abin da zai ishe shi da iyalansa tsawon shekara ɗaya daga shekara na zakka. Na biyu su ne miskinai. Miskini kuwa shine wanda ya mallaki rabin abin da zai ishe shi ko fiye da rabi, kamar wanda yake da 100 alhali yana buƙatar 200, to sai a ba shi abin da zai ishe shi da iyalansa tsawon shekara guda. Na uku su ne waɗanda shugaba ya naɗa aiki wajen tattara zakka da raba ta ga mabukata. Na huɗu waɗanda ake jan zukatansu zuwa musulunci su ne shugabannin mutanensu waɗanda ake wa biyayya kuma ake sa ran musuluntarsu idan an ba su zakka, ko kuma a samu kamewarsu daga sharri ga musulmi, ko kuma a ƙara masu ƙarfin imani, ko su kare wa musulmi wasu maƙiyansu. Za a ba su abin da zai jawo zukatansu daidai gwargwado daga zakka. Na biyar su ne waɗanda Allah ya yi nuni zuwa gare su da cewa wa riqabi, ana nufin 'yan tabayi, saboda kowane daga cikinsu ya zama ɗa mai ikon tasarrufi, ya zama mutum mai amfani a cikin al'ummarsa, ya kuma samu damar bauta wa Allah kamar yadda ya ce. Waɗanda aka kama musulmi a wajen yaƙi su ma suna daga cikin kashin wannan mutane ƙarƙashin bayi, za a iya fansarsu da kuɗin zakka. Na shida su ne waɗanda ake bi bashi. Waɗanda ake bi bashi kala biyu ne. Na farko wanda ake bi bashi saboda wata buƙatarsa ta kansa da ya yi, sai a bashi abin da zai biya bashinsa daga zakka in dai talaka ne. Na biyu wanda ake bi bashi saboda wani sulhu da ya yi tsakanin musulmi, sai a bashi abin da zai biya bashinsa daga zakka ko da kuwa mai wadata ne. Na bakwai cikin inda ake sarrafa zakka shine jihadi saboda Allah don ɗaukaka kalmar Allah. Sauran ayyukan da'awa waɗanda suke cikin jihadi za su shiga cikin wannan ɓangare idan ba su samu abin da za su yi aikin da shi ba daga sadaka. Na takwas na ƙarshe shine matafiyin da ya rasa kuɗi a tafiya, za a ba shi abin da zai kai shi garinsu daga zakka ko da kuwa mawadaci ne a garinsu. Banda waɗannan sunfi takwas ɗin ba a ba da zakka ko da kuwa cikin ayyukan alheri ne, kamar gina masallaci da makarantu, asibitoci da sauransu na ayyukan alheri waɗanda za a iya yin su da sadaka. Hakanan malamai sun ƙarfafa cewa ba sharaɗi ba ne sai an ba wa dukka takwas ɗin nan da aka ambata a yayin raba zakka. A'a, ya wadatar idan aka ba kowane ɗaya daga cikin takwas ɗin gwargwadon yadda ya dace. Zakka ba ta halatta ga mawadata da ƙarfafa masu aiki, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, babu rabon mawadaci ko mai aiki mai ƙarfi a cikinta. Baya halatta a ba da zakka ga iyaye kamar uba da kaka ko 'ya'ya ko jikoki, hakanan mata, saboda gaba ɗayansu wajibi ne akan musulmi ya ciyar da su. Hakanan baya halatta a ba kafiri zakka matuƙar dai ba jan zuciyarsa za a yi zuwa ga musulunci ba, saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, za a karɓi zakka daga mawadatansu a mayar da ita ga talakawansu. Ana nufin mawadatan musulmi da talakawansu. Zakka ba ta halatta ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam don girmansu da ba su daraja, saboda faɗinsa waɗannan sadakoki duk ƙanzartar mutane ce, ba ta halatta ga Muhammad ko iyalan gidan Muhammad.